Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban yi son yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. An wayi gari a jiya, ko in ce an shiga yammaci a jiya, da wani labari a faɗin Najeriya na tsige shugaban sojojin Najeriya, Janar Christopher Musa. Labarin da ya tashi hankalin 'yan Najeriya ya ƙarfafar zargi mafi girma da aka yi na cewa an yunƙurin juyin mulki a Najeriya. A zatukan da suka gabata an fito da zarge-zarge, musamman bayan da aka yi wato kifar da gwamnatin Madagascar. Bayan juyin mulkin Madagascar, rahotanni suka fito a Najeriya cewa ana zargin raɗe-raɗin an yunƙurin juyin mulki ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wasu rahotanni na cewa an kama akalla sojojin Najeriya mutum 16 waɗanda ake gabatar da bincike a kansu, wanda akan yi ƙarfafa cewa akwai wannan zargi. Sai dai rundunar sojojin Najeriya ta kore hakan a harshen shi kansa Christopher Musa, inda ya fito ya musanta wannan yunkuri tare da tabbatar da matsayar sojojin Najeriya kan bautawa game da hidimtawa demokuraɗiyya, tare da gargaɗar waɗanda suke fito da jita-jita ko suke kira da a yi juyin mulki a cikin Najeriya. Tabbatar da yake gwamnatin Najeriya ta kore wannan zargi, kuma ga bayanan da sojojin Najeriya suka yi. 'Yan Najeriya ba su daina ƙarfafa zargin su ba, musamman bayan kasancewar wato an yi wannan zargi, an ga an fara bincike akan wasu sojoji. Sai da sojojin Najeriya na cewa waɗannan sojoji al'ada ce ta gidan soji, dama ɗabi'a akan yi bincike da canje-canjen wajen aiki domin gyaran aiki. Da haka waɗannan mutum 16 da aka fara bincike akan su wani abu daban, wani abu ne daban a cewar su, wanda ba shi da alaka da ainihin wato juyin mulki. Haka ne duka 'yan Najeriya sun ƙara ƙarfafa zargin su yayin da suka an ɗaga bikin wato murnar cikar Najeriya shekaru 65 da samun 'yancin kai, wanda wani ɗaya daga cikin mafi muhimmancin abubuwa. Sai dai sun ba da amsa da cewa an yi hakan ne saboda 'yan tafiye-tafiye da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi zuwa ƙasar waje. Duka waɗannan zarge-zarge da ake yi da abubuwan da suke alakantuwa da zargin abubuwa ne da ba za ka iya tabbatar da su ba, kuma ba za ka iya kore su ba, saboda cin karo da juna da maganganun gwamnati suke yi da abubuwan da suke faruwa. To daga kuma dai ga wani sabon abin ya fito wanda yake ƙara ƙarfafa zargin da ake, shine tsige ko mu ce dakatar da wasu daga cikin manyan hafsoshi. Daga cikinsu akwai mai girma shugaban sojojin Najeriya Janar Christopher Musa, inda aka cire shi aka saka aka naɗa sabon wato hafsan tsaro. Da wannan ba ƙaramin dalili ba ne fito ƙarara wanda zai haifar da zargin cewa an yi wancan yunƙurin juyin mulki. A wata zantawa, wata hira mai kimanin minti 16 da DW Hausa suka yi da wato barista Audu Bulama Bukarti, ya yi bayani filla-filla game da wannan yunkuri da wannan zargi da ake yi na yunkurin juyin mulki da kuma matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na dakatar da wasu hafsoshin tsaro na ƙasar.
Inda cire su kawai aka yi, ba kama su aka yi ba, mai yiwuwa sakaci ne ko kuma dai wato tsoro wannan abu ya saka a nan shugabanni. Kuma kada mu manta cewa, Malam Zaharaddin, shugabannin Najeriya ba abin da yake tada musu hankali kamar abin da zai taɓa mulkin su. Kuma komai kankantar wannan abun, komai kankantar jita-jita, in dai shugabanni suka ji alamun juyin mulki, to sukan ɗauki irin wannan mataki na abin nan.
To amma ita fadar shugaban ƙasa bata bayyana maganar ma jita-jita na juyin mulki a sanarwar da ta fitar ba, kuma ma a baya ta kore, ta ce babu ma maganar ma yunkurin juyin mulkin nan.
Haka ne, ba ta faɗa ba a sanarwar, kuma dama ba a ta faɗa ba, kuma gaskiya ne ta kore. Sai dai na san ku kan ku DCL kun yi wannan labari, kuma shi yasa nake ta maimaita cewa jita-jita ne, tunda ba mu da shaida cewa abin ya faru. Amma kuma ba zai yiwu a sauke su ƙasa da mako 2 bayan wannan jita-jita kuma a ce kwata magana ba ta da alaƙa da wannan jita-jita ba. Ni ina ganin wato wannan jita-jitar ba mu tabbatar gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba, amma yana da wuya a ce kwata-kwata ba ta da alaƙa da wannan saukewa. Zan yi mamaki idan aka ce haka.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna tare da Dr. Bulama Bukarti, masani kan harkokin tsaro. Dakta, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Malam Zaharaddin.
Ya ka kalli wannan sauye-sauye da naɗe-naɗe da shi shugaban Najeriya ya yi wa manyan hafsoshin tsaron sojoji?
Wannan sauye-sauye da shugaban ƙasa ya yi na alamta cewa shugaban ƙasa bai gamsu da wato zakakuranci ko kuma nasarorin da su wato shugabannin tsaro waɗanda aka sauke suka yi a lokacin da suka riƙe waɗannan mukamai ba.
Domin kuwa idan ka duba sanarwar da fadar shugaban ƙasa ta fitar, sun ce sun sauke su ne domin sake ƙarfafa wato yanayin tsaron Najeriya. Kagan aka ce an sauke mutum wanda yake wato hafsan soja ne ko hafsan sojan ruwa ko hafsan tsaro domin a ƙara ƙarfafa yanayin tsaro, wannan yana nuna kenan kasancewarsa a wannan guri wato ba a samu abin da ake so ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, kwana-kwanan nan akwai labarai ko jita-jita da aka yi ta ji na wato juyin mulki. Wanda idan za a yi juyin mulki a Najeriya, to kaga dai maganar juyin mulki daga gurin sojoji ne. Ma ko da su hafsoshin nan ba su sani ba kai wannan yunkuri na juyin, kuma ko da hafsoshin nan ba su sani ba kai yunkurin nan na juyin mulki, a sakaci har a ce wato sojoji da suke ƙarƙashin su suna ƙoƙarin ƙulla wani abu da zai iya juya mulkin ƙasa ba tare da su sun sani ba. In kuma sun sani, to kaga abin ma zai iya zama mafi girma. Amma dai ina kyautata zaton tun da cire su kawai aka yi ba kama su aka yi ba, mai yiwuwa a sakaci ne ko kuma dai wato tsoro wannan abu ya saka a ran shugabanni. Kuma kada mu manta cewa, Malam Zaharaddin, shugabannin Najeriya ba abin da yake tada musu hankali kamar abin da zai taɓa mulkin su. Kuma komai kankantar wannan abun, komai kankantar jita-jita, in dai shugabanni suka ji alamun juyin mulki, to sukan ɗauki irin wannan mataki na abin nan.
To amma Dakta, kafin ka je na uku, shi wannan din ita fadar shugaban kasa bata bayyana maganar ma jita-jita na juyin mulki a sanarwar da ta fitar ba, kuma ma a baya ta kore, ta ce babu ma maganar ma yunkurin juyin mulkin nan.
Haka ne, ba ta faɗa ba a sanarwar, kuma dama ba ta faɗa ba, kuma gaskiya ne ta kore. Sai dai na san ku kan ku DCL kun yi wannan labari, kuma shi yasa nake ta maimaita cewa jita-jita ne tunda ba mu da shaida cewa abin ya faru. Amma kuma ba zai yiwu a sauke su ƙasa da mako 2 bayan wannan jita-jita kuma a ce kwata magana ba ta da alaƙa da wannan jita-jita ba. Ni ina ganin wato wannan jita-jitar ba mu tabbatar gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba, amma yana da wuya a ce kwata-kwata ba ta da alaƙa da wannan saukewa. Zan yi mamaki idan aka ce haka. Amma kuma ta yiwu babu ɗin, tunda dai ba tabbas ba ne, muna dai hasashen abin da mai yiwuwa ya faru ne. Abu na uku, akwai koke-koke na cewa abubuwa sun tsaya cik a cikin wato sojojin Najeriya na ƙasa. Ba sa jin daɗin irin yadda ake maganar shugabanci, akwai matsaloli wajen rashin ƙarfin gwiwan sojoji da sauransu, wanda shi ma mai yiwuwa ya taka rawa wajen cire waɗannan wato hafsoshin. Ita dai fada shugaban ƙasa ta ce ƙarfafa tsaron Najeriya take so ta yi, kuma wato mai yiwuwa tana ganin cewa idan ta yi wannan garan bawul ɗin ne za a samu ƙarfafa tsaron Najeriya ɗin. Dai taƙaice, koma mai ta kalla, fada shugaban ƙasa dai bata gamsu da zagaguranci da nasarar da su waɗannan hafsoshin tsaro da aka sauke suka yi ba.
To Dr. Bulama, kai masanin tsaro ne kuma kana nazartar harkokin na tsaro. Tun lokacin da shugaban Najeriya a 2023 ya sauke tsaffin manyan hafsoshi ya naɗa su waɗannan waɗanda ya sauke a yau, waɗanne irin manyan nasarori za a ce sun samu?
To, wato za ka iya cewa akwai nasarorin da suka samu, wani ɓangaren akwai abubuwan da ba su yi nasara ba, amma in ka kula da manufofin shugaba Tinubu, manya-manyan abubuwan da ya ayyana cewa su ne manufofin shi akan sojojin Najeriya, ni ina ganin ba wanda aka cimma. Misali, abu na farko da shugaba Tinubu ya yi ta magana a kai shine cewa akwai buƙatar canza dabarun yaƙin Najeriya daga yaƙi na gaba da gaba wanda ake kira conventional warfare, wato irin yaƙin da muka saba da shi na gargajiya, zuwa yaƙin sunkuru. Yana magana cewa wannan yaƙi da ake ba irin yaƙin Liberia ba ne da ake cewa sojojin Najeriya sun je sun yi nasara, ba irin yaƙin sauran ƙasashen nan sauran ƙasashen duniya ne da aka kai sojojin Najeriya ba, wannan yaƙin sari kanoke ne. Saboda haka sai ka kirkiri sababbin dabaru, kuma ba na jin shugabannin sojojin nan sun kirkiri sababbin dabaru isassu waɗanda za su taimaka wajen yaƙar rashin tsaro. Abu na biyu, daga hawan waɗannan shugabannin na tsaro zuwa yanzu, za ka ce a arewa ta gabas, wato ɓangaren da Boko Haram ke ta'addancinta, abubuwa ƙara ƙamari ma suka yi. Kuma 'yan Boko Haram Suka dinga kai hare-hare kan sansanonin sojoji, hatta hari na ƙarshe da aka kai, Malam Zahraddeen, kafin sauke sunan ana rahoton cewa hari wato sansanonin sojoji huɗu 'yan Boko Haram suka hara lokaci ɗaya. Kuma mun ga yadda yanayin tsaro yake ci gaba da rurucewa, musamman shekara ɗaya, shekara 2 nan a nan arewa ta gabas. Kaga a nan ba za ka ce su hafsoshin nan sun yi nasara irin wanda ake buƙata ba. Sannan in ka koma arewa ta yamma, za ka ga cewa kwata-kwata sojojin da sauran jami'an gwamnati ma sai ka rasa mecece ma manufar gwamnatin. Kuma hafsoshin nan da akwai alhakinsu wajen tabbatar da cewa idan za a yi, an yi yaƙi, idan sulhu za a yi, an yi sulhu, idan yafiya za a yi, an yi yafiya. Amma baka ga cewa an yi wato an yi irin wannan ƙoƙari ba. Inda za ka ce mai yiwuwa sun yi nasara ita ce cewa tun daga hawan shugaba Tinubu ba za aka ce an kai babban harin ta'addanci irin wanda muka gani, misali na sace yara 200, 300 a makaranta ba. Ba mu ga irin wannan ba. Sannan ba mu ga irin hare-hare manya-manya kamar a ce an kai hari gidan kurkukun Kuje, misali mu ji an fasa babban kurkuku an fito da mutane ba. Haka kuma ba mu ji babban hari irin su harin da aka kai jirgin ƙasa na hanyar Abuja zuwa Kaduna ba. Amma abin da ya sa ban faɗa maka wannan ba nasara ba ce wadda za a ce ta sojoji ce kadai ko hafsoshin sojoji kadai. Bangarori ne daban-daban: ma'aikatan gidan yari, 'yan sanda, sojojin ciki wato sojojin fararen kaya, 'yan sandan fararen kaya, masu binciken fararen kaya wato DSS da sauransu. Ni dai gaskiya, Malam Zaharaddin, ba zan iya ware ma wani abu babba guda ɗaya wanda ido na ya gani a harkar tsaro da zan ce ita ce nasara babba guda ɗaya da su waɗannan wato hafsoshin sojoji da aka sauke ba.
Sabon babban hafsan tsaron Najeriya wanda daga Chief of Army Staff, wato shugaban sojoji na ƙasa, aka ɗaukaka mukaminsa zuwa wannan babban mukami, da sauran sabbin da aka naɗa, ya kake ganin za su iya sauya lamura?
To sai mu yi kyakkyawan fata da addu'a, tunda da ni da kai duka 'yan Najeriya ne, rashin tsaron nan da rashin zaman lafiya mu da danginmu ya shafa. Kuma idan mutanen nan suka yi nasara, mu ne za mu ji daɗi dan ƙasar mu za ta zauna lafiya. Saboda haka muna musu kyakkyawan fata, muna musu addu'a Allah ya sa su yi nasara fiye da duk wani hafsan soja da ya taɓa yi a Najeriya wajen kawo wato tsaro da zaman lafiya a Najeriya.
Waɗanne ne manyan ƙalubale a gabansu?
To suna da manya-manyan ƙalubale kimanin guda biyar, Malam Zaharaddin. Abu na farko, ƙalubalensu na farko shine akwai manya-manyan rashin tsaro a ɓangarorin Najeriya daban-daban wajen guda huɗu. Na farko akwai matsalar Boko Haram da kuma su ISWAP da su Ansaru, waɗannan ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi, wanda ita Boko Haram a kwana-kwanan nan, watannin nan, mun ga yadda take ta ƙara yunƙurowa ta dawo da ta'addancin da ta yi a baya. Kuma mun ga yadda a kwana-kwanan nan, Malam Zaharaddin, lahare da ƙalubalen Boko Haram sun wuce duk yadda mutum zai yi tunani wajen kitsa hare-haren da suke yi suna kaiwa akan sansanonin sojoji. Misali wanda suka kai a sansanin soja da ke Ngamdu a jihar Borno kimanin makonni kaɗan da suka wuce, Malam Zaharaddin, hari ne da aka kitsa shi ta ɓangarori huɗu daban-daban. Suka tura wasu sojoji suka tinkari sansanin sojojin, suka tura wasu maya na farko suka tura wasu mayaka suka tunkari sansanin sojojin nan Ngamdu da yaƙi na gaba da gaba. Sannan sai suka ajiye waɗansu sojojin, waɗansu mayaƙan a kan hanya, waɗanda su kuma aka ce to idan aka turo masu taimakon su daga wani guri su zo, ku yi musu kwantan ɓauna, ku kai musu hari. Sannan sai suka ba hanyoyin da sojojin za su biyo, suka dasa bama-bamai waɗanda za su tada motoci idan motocin suka taho. Sannan kuma suka taho da wato jirage marasa matuka suna jeho bama-bamai ta sama. Ta yaya za a bar ɗan ta'adda ya kitsa irin wannan hari wadda ke cike da dabara da hatsari ba tare da an san ma ya aka yi ya kitsa ba, kuma ba tare da an gano shi lokacin da yake kitsawa ba? To kaga akwai babban ƙalubale akan harkar Boko Haram. Sai abu na biyu, matsalar 'yan bindiga da ke arewa ta yamma. Sai abu na biyu, matsalar 'yan bindiga da ke arewa ta yamma, wanda mun san cewa musamman a ƙauyukan Zamfara, Katsina da Sokoto, waɗannan mutane suna ci gaba da ɗaiɗaita mutane da gidajensu, suna ci gaba da wato kisa irin na gilla, Suna kuma ci gaba da ɗiban mutane suna garkuwa da su. Gashi kuma matsalar Lakurawa ta zo ta haɗu da matsalar su. Kaga kenan matsalar Lakurawa da matsalar 'yan bindiga, sannan kuma akwai matsala ta 'yan taware waɗanda suke ɓangaren Inyamurai, waɗanda wato suke ƙarƙashin Nnamdi Kanu, waɗanda su ma suke ci gaba da ta'addancin su, suna kai hare-hare wato gurare daban-daban. Akalla dai zaka ce akwai waɗannan manya-manyan ƙalubalen tsaro guda uku. In kana so ma zaka ce akwai na huɗu, ita ce matsalar wato ci gaba da fuskantar matsalolin fasa bututun mai da sace-sacen mai da ake a ɓangaren Niger Delta, wadda wannan wato kaifinta ya ragu, amma har yanzu akwai wannan matsalar. Wannan ƙalubale na farko kenan. Kalubale na biyu shine matsalar buƙatar garan bawul a cikin harkar soja da kuma wato su sojojin kansu. Domin a yanzu abin da muke magana, bayan ƙarancin kayan aiki irin su makamai da alburusai da sauran kayan aiki da sojojinmu ke buƙata a ƙasa, akwai matsaloli na shugabanci da kuma ƙarfin gwiwa, akwai matsalar cin hanci da rashawa da sauransu wanda ya ma mai harkar soja, wanda shi ma sai an yi ƙoƙarin magancewa. Abu na biyu, akwai matsaloli na ƙananan sojoji na wato rashin nagarta da karɓar cin hanci da rashawa a hannun direbobi waɗanda wato irin sojojin nan ƙanana da aka sa akan hanya, da kuma ma wato raguwar ƙwarewa na sojojin Najeriya. Malam Zaharaddin, ba sai an kai da nisa ba.
Wato, Dakta, na ji matsalolin a farko ka ce manya guda biyar ne, amma kuma sun haura biyar ma da ka lissafo kawo yanzu. Kamar
Waɗannan ni ina na biyu ma yanzu ai ina gaya ma ƙananan matsaloli ne a matsala ta biyu.
za a yi sojojin nan manyan hafsoshi su yi su iya tunkara waɗannan matsaloli yadda ya kamata?
Ko na farko shine su yi shugabanci da nuna misali. Ne wato ya zama cewa ba za su tura ƙananan sojoji ne su je su ba da rayukansu, su kuma suna zaune a bariki suna jin daɗin su ba. A'a, kamata a ce su za su zo su shiga gaba a yaƙin nan tare da su, kuma idan suka buƙaci ƙananan sojoji su sadaukar da kansu ko su sadaukar da lokacinsu ko su sadaukar da wani abu, to a fara gani cewa su suka sadaukar. Kuma idan suka yi haka za a samu haɗin kan sojoji, za kuma su girmama su, kuma za a aiki yadda ya dace. Abu na biyu, su yi ƙoƙarin magance matsalar cin hanci da rashawa da kuma rashin ƙwarewa da rashin nagarta da take nema ta mamaye aikin soja. Abu na uku, su ƙarfafa alaƙarsu da al'umma wajen tabbatar da cewa suna aiki a aikace da yake jan al'umma jikinsu, kuma suna yawan bayanai akan abubuwan da wato al'umma ke son su ji bayanai daga hannun sojoji. Abu na huɗu, su ƙarfafa alaƙa tsakanin su hukumar soja da sauran hukumomi da abin da harkar tsaro ta shafe su. Wanda kaga muna da wato kimanin hukumomi sun kai 17 wanda suke da ruwa da tsaki akan harkar tsaro ko kuma kula da doka da oda. Misali, 'yan sandan kan wato iyaka, wato 'yan sandan kan iyaka waɗanda kaga ba a ƙarƙashin sojoji suke ba, su kansu 'yan sandanmu na cikin gida, 'yan sandan fararen kaya da sauran duka waɗanda harkar tsaro ta shafe su, Malam Zaharaddin, har da 'yan sandan kula da wato harkar ƙwayoyi NDLEA. Duka akwai buƙatar waɗannan sababbin hafsoshi su yi ƙoƙarin jan su jiki, su haɗa kai da su wajen tabbatar da cewa an yi aiki yadda ya dace. Na ƙarshe, wato na biyar kuma na ƙarshe, shine su mai da hankali wajen nuna wa 'yan Najeriya nasarar su a aikace ba da baki ba, ba wai su yi ta zuwa suna cewa za mu yi kaza, za mu yi kaza, amma ba su wato mutane ba su gani a ƙasa ba. Da aka ce da kare ana biki a gidan, da aka ce da kare ana biki a gidansu, sai ya ce mu gani a ƙasa. Saboda haka ina ganin idan suka yi waɗannan abubuwa guda biyar, to in Allah yadda za su yi nasara, kuma ƙarfin gwiwan 'yan Najeriya za ta dawo, sannan ƙarfin gwiwan sojojinmu waɗanda suke sadaukar da rayukansu zai dawo, kuma za mu yi nasara sosai insha Allah.